الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. A yau muna 12 ga watan Ramadanar hijira 1439. Jiya mun kai ƙarshen Suratul Mumtahina, a yau za mu tashi farkon Suratul Saffi. Suratul Saffi sura ce madaniya, tana karantarwa akan dokoki na addinin Musulunci da tsare-tsare na zaman lafiya da makamantansu. Amma Suratul Saffi ita kamar surori na madaniya, wato sura ce wanda take kunshe da bayani na jihadi. Dalilin da ya sa Allah Maɗaukakin Sarki ya hukunta jihadi a ciki kuma, ƙarshen Suratul Mumtahina Allah Maɗaukakin Sarki ce: "Ya ayyuhal ladina amanu la tatawallaw qauman ghadiba Allahu alaihim qad ya'isu min al-akhirati kama ya'isa al-kuffaru min ashabil qubur." Tunda Allah Maɗaukakin Sarki ya yi umarni da rashin jibintuwa zuwa ga waɗanda suke kafurai, to akwai buƙatar a nan ya faɗakar da muminai, tunda lallai idan babu jibintuwa, babu harka ta nuna soyayya da ƙauna, to kuma akwai gaba a tsakankanin nan. Tunda akwai gaba, to lallai akwai abin da zai faru, shine wato jihadi na yaƙi tsakanin Musulunci da kafirci. To ana buƙatar a faɗakar da muminai me ya kamata su yi, su kwana da shiri, su tanada abin da ya kamata su tanada kafin wannan lokacin da aka gaya musu. Don haka Allah Maɗaukakin Sarki sai ya nuna musu falalan jihadi da kuma darajar jihadi da kuma iri yadda za su yi wannan jihadi. Don haka sura tana magana akan ahammiyatul jihadi. Don haka ma Allah Maɗaukakin Sarki ya kira ta Suratul Saffi. Wato kamar yadda ake sahu a sallah, haka nan ma idan aka zo jihadi nan ma ana buƙatar a ga musulmai sun yi sahu, sahun da ba a buƙatar a karya wannan sahun, a ga wato wani ɓangare na wannan sahun ya karye, babu mutum ko waɗansu mutane, sai idan ya zama dole. Allah sa mu gane. Ita ce sura kuma ta 61 idan ka ɗauko ƙirge daga Suratul Fatiha, Suratul Baqara har zuwa kanta, ita ce sura ta 61, tana da kuma ayoyi 14. Allah mana muwafaka, kuma Allah Maɗaukakin Sarki ya amfana mu da wannan karatu. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبح لله ما في السماوات وما في الأرض وهو العزيز الحكيم. يا أيها الذين آمنوا لم تقولون ما لا تفعلون؟ كبر مقتا عند الله أن تقولوا ما لا تفعلون. إن الله يحب الذين يقاتلون في سبيله صفا كأنهم بنيان مرصوص.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Sai Allah Maɗaukakin Sarki ce: "Sabbaha lillahi ma fis samawati wa ma fil ard." Ma fis samawati, duk halittun da suke cikin sammai guda bakwai, wa ma fil ardi, da halittun da ke cikin ƙasai guda bakwai, sabbaha lillahi, Sun yi tasbihi ga Allah, sun tsarkaka shi, sa'annan kuma suna ci gaba da tsarkaka shi, nan gaba ma za su tsarkaka shi. Wa huwa al-azizul hakim, shi Allah shine al-aziz mabuwayi, al-hakim mai hikima. Ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda kuka yi imani, lima taquluna ma la taf'alun, me yasa kuke faɗin abin da ba kwa aikatawa? Kabura maqatan inda Allahi an taqulu, ku rinka faɗin ma la taf'alun, abin da ba za ku aikata ɗin ba. Kabura maqatan, yayi girma matuƙa, abun ƙyama, abun ƙi, inda Allah, a wurin Allah. Wato babu abin da ya fi ƙyama a wurin Allah, abin da Allah Maɗaukakin sarki ya fi ƙi, kamar mutum ya rinka faɗin abin da ba zai aikata ba. Da haka inna Allah, lalle shi Allah Maɗaukakin sarki, yuhibbul ladhina yuqatiluna fi sabilihi, Allah Maɗaukakin sarki yana son waɗanda za su yi yaƙi fi sabilihi, a cikin ɗaukaka kalimar Allah Maɗaukakin sarki, saffan, sa'an nan kuma su tsaya sahu, ka annahum, wato sahu mai ƙarfi, ka annahum, kai idan ka gansu kashe su ɗinnan, bunyanun, wani gini ne, marsusun, wanda aka damfara shi, wanda yake mai tsananin ƙarfi. Wa'annan ayoyin malaman tafsiri suka ce Allah Maɗaukakin sarki ya saukar da su ne a maganar wa'ansu daga cikin malamai suka ce akan muminai. Muminai ne suka zauna daga cikin sahabbai suna cewa, kai, ina ma dai da Allah Maɗaukakin sarki zai bayyana mana wani aikin da ya fi so. Idan Allah ya bayyana mana aikin da ya fi so, to mu za mu yi iya ƙoƙarin mu aikata wannan aikin, ko da zai shafi dukiyoyinmu, ko da wannan aikin zai shafi rayukanmu, to mu sai mun aikata wannan aikin matuƙar Allah Maɗaukakin sarki yana so. An gane ko? Wa'ansu kuma suka ce a'a, wato wa'ansu daga cikin sahabbai a lokacin da suka ji labarin darajar da Allah Maɗaukakin sarki ya baiwa waɗanda suka je yaƙin Badar. Ba Allah Maɗaukakin sarki ya ce i'malu ma shi'tum inni qad ghafartu lakum ba? Su aikata abin da suka ga dama, Allah ya gafarta mun, su dai kawai ƴan aljanna ne. To waɗanda ba su samu halarta wannan yaƙin ba, da suka samu wannan labari suka ce, kai, ai ko mu ma mun ɗau alƙawari idan Allah Maɗaukakin sarki ya sake hukunta wani yaƙi, to idan aka gan mu kan insha Allah mun ɗau wa Allah alƙawari sai mun yi abun a zo a gani. Daga ciki kuma akwai waɗanda suka ce munafukai ne suka rinka cewa muminai, mu muna tare da ku a dare da rana, a kowane lokaci muna tare da ku, kuma za mu taimaka wa musulunci gaba ɗaya, mu ɗaya ne, tare muke a ko a ina, babu bambanci a tsakaninmu. Waɗansu kuma daga cikin wato sahabban an samu waɗanda suke faɗin maganganun da suke saɓa wa juna, wato su faɗi magana alhalin ko ba haka magana take ba. To duk Allah Maɗaukakin sarki ya jumlace wa'annan bayanan, ya jumlace wa'annan bayanan, sai Allah Maɗaukakin sarki ya ce ya ayyuhal ladina amanu. Idan akan mu'minai ne ake magana, sahabbai, ba munafukai ba, to ana nufi ya ku wa'anda kuka yi imani, cikakken imani, lima taquluna ma la taf'alun. Idan kuwa munafukai, to ya ayyuhal ladina amanu bi afwahihim walam tu'min qulubuhum, abinda Allah yake nufi, ya ku wa'anda kuka yi imani da bakunan ku, harshe kun furta la ilaha illallah a harshe, amma kuma a cikin zukatanku ba haka al'amarin yake ba. To ya ku din, lima taquluna ma la taf'alun, me yasa kuke aikata abin da ba kwa yi ne? Kabura maqatan inda Allah an taqulu ma la taf'alun. Don haka wato abun zargi yayi girma matuƙa a wurin Allah Maɗaukakin sarki idan mutum yana faɗin abin da bai aikatawa. An gane ko? Don haka malamai suka ce da wannan ayar ta nuna cewa idan mutum ya ɗau alƙawari, ya ɗaukan wa Allah alƙawari, ko ya ɗaukan wa waɗansu mutane alƙawari, to shi kita wannan alƙawarin ya zama dole. Sabida akwai kuma hadisin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ayatul munafiqu thalathan, ayatul munafiqu thalathun, idza haddatha kadhaba, wa idza wa'ada akhlafa, wa idza tumina khana. Annabi ya ce alamomin munafiki abubuwa ne guda uku. Daga cikin su ya ce idza haddatha kadhaba, idan yayi magana sai yayi ƙarya. Wa idza wa'ada akhlafa, idan yayi alƙawari sai ya saba. An ga Saba alƙawari ya shiga cikin wannan hadisi, wanda ke nuna cewa wannan ɗin alama ne na munafuki. Wa idza tumina khana, idan aka bashi amana kuma sai ya ci wannan amana. A wani hadisin kuma Annabi ya ce arba'un, akwai waɗansu abubuwa guda huɗu. Man kunna fihi kana munafiqan khalisan, duk wanda waɗannan ɗabi'u guda biyu suka tabbata a tare da shi, to wannan ya zamanto tataccen munafiki. Wa man kana fihi wahidatun, duk wanda ya kasance akwai wata ɗabi'a guda ɗaya min hunna daga cikin waɗannan guda huɗu a tare da shi, kana fihi khaslatun min nifaqin, akwai ɗabi'a ta munafurci a tare da shi, hatta ya da'aha, har sai ya rabu da wannan ɗabi'a. Daga cikinsu Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ambaci idza ikhtilaful wa'di, akwai saba alƙawari. Idza haddatha kadhaba, wa idza wa'ada akhlafa, wa idza tumina khana, wa idza khasama fajara. Duk waɗannan halaye ɗabi'u ne na waɗanda suke munafukai, amma ƙaramin munafurci ake nufi da wannan, wanda yana daga cikin kaba'ira, manya-manyan zunuban da idan mutum bai tuba ba Allah ya gafarta masa, to akwai yiwuwar ya fuskanci azaba ranar gobe kiyama. Duk abin da zai sa mutum ya shiga wutan jahannama, to wannan abun ba ƙaramin zunubi ba ne. To don haka Allah madaukakin sarki ce hakan saba alƙawari ya zama mummunan abu cikin abubuwan da Allah madaukakin sarki ya fi kyama ya gabawa ya aikata. To daga ciki akwai saba alƙawari. Lima taquluna ma la taf'alun, kabura maqtan inda Allah an taqulu ma la taf'alun. Sai Allah madaukakin sarki ce to idan za a je wannan jihadin kuma ga yadda ake buƙatar mumine su kasance. Don daga cikin waɗanda suka ce idan aka sake wani yaƙi za su yi rawar gani a cikin yaƙin da za a sake, tunda ba su samu halartar yaƙin Badar ba. To da Allah malaukakin sarki ya hukunta yaƙin Uhud, to yaƙin Uhud kuma ba su ji, sahabbai ba su ji daɗin wannan yaƙin ba, saboda sun sha wahala a wannan yaƙin, har ya zamana ga su wa'in suna ganin Annabi amma suka gudu suka bar Annabi a cikin wannan yaƙi. Wato wuta ta yi wuta, har da yawa daga cikin suka gudu. Sai Allah madaukakin sarki ce ai hakan ba ku kyauta ba, da kun ce idan aka yi sake hukunta wani yaƙi za ku yi rawar gani, rawar ganin da kuka taka ɗin kenan. Inna Allaha yuhibbu alladhina yuqatiluna fi sabilihi, lalle Allah madaukakin sarki yana son waɗanda za su yaƙi fi sabilihi a cikin tafarkinsa. Ba dama kun ce kuna buƙatar ku san wani aiki ne Allah ya fi so ba, sai ku aikata wannan aikin. To ga daga cikin ayyukan da Allah madaukakin sarki ya fi so, yuqatiluna fi sabili, su yi yaƙi a cikin tafarkin Allah saffan, su tsaya sahu. Allah yana so ya ga mu'minai sun yi sahu, ko sahu na sallah ko sahu na jihadi. Ka annahum, sahun da za su kasance idan ka gansu wurin tabbatuwarsu, duk abin da ya faru ba za su gudu ba. Ka annahum bunyanun, kai kashe su in gini ne. Ginin ma ba wai kowane iri gini ba, marsusu wanda aka damfara shi, aka tattara shi, aka masa fulasta da kome da kome, ta yadda wannan ginin gaba ɗaya koma ya zama bai ɗaya. Irin wannan ginin yadda yake tsaye ba zai motsa ba, duk ruwa a yi wannan ginin na tsaye, zafi a yi wannan ginin na tsaye. To ana buƙatar a ga muminai imani ya tabbata cikin zukatansu. Idan mutuwar za a yi ma a mutu, amma ba wai dai ana tsaye a wurin jihadi a gudu ba. Ina fata gane. Don haka malamai suka ce idan mutane aka zo, waɗanda suke kan dabbobi su tsaya akan dabbobin su yi sahu, waɗanda suke tsaye akan ƙafafunsu su ma su yi sahu, ta yadda ba abin da ya isa ya karya wannan sahun. Hatta mubaraza, ka yi fito na fito da wani daga cikin kafirai, sai dai idan shi ya buƙace ka, don ya halatta a yi mubaraza. Idan aka zo aka yi sahu, wani daga cikin kafirai ya fito ya ce ina Zaidu yake? Zaidu ɗan Amru, ka fito, ni da kai ba wanda zai taimaka wa wani a cikinmu, mu zo mu yi yaƙi mu gawa zai kashe wani. To a wannan lokacin ma kada ka tsorata, saboda me? Akwai abubuwan da Allah Maɗaukakin sarki ya tanada maka kai idan kai jihadi ka samu wannan shahada, akwai abin da Allah ya aje maka. Shi kuma da yake buka ƙirji zai iya yaƙi da kai, ba abin da Allah ya tanada masa in ba wutan jahannama ba. To shi ya kamata a ce ya ji tsoro, amma tun da kaga shi ma bai ji tsoro ba, to kai bai kamata a ce ka ji tsoro kai mumini ba. Shi yasa Allah madaukakin sarki shi yana buƙatar ya ga muminai sun yi iri wannan tsayin dakan. Allah mana muwafaka. Na'am.
وإذ قال موسى لقومه يا قوم لم تؤذونني، يا قوم لم تؤذونني وقد تعلمون أني رسول الله إليكم. فلما زاغوا أزاغ الله قلوبهم والله لا يهدي القوم الفاسقين. وإذ قال عيسى ابن مريم يا بني إسرائيل إني رسول الله إليكم، إني رسول الله إليكم مصدقا لما بين يدي من التوراة ومبشرا برسول يأتي من بعدي اسمه أحمد. فلما جاءهم بالبينات قالوا هذا سحر مبين.
Sai Allah Maɗaukakin sarki ce wa iz qala Musa, ka tuna a lokacin da Annabi Musa ya ce liqaumihi, ga mutanensa, ya ce musu ya qaumi, ya ku mutanena, lima tu'zunani, me yasa kuke cutar da ni? Wa qad ta'lamuna, alhalin ko haƙiƙa kun sani, anni rasulullahi ilaikum, ni manzon Allah ne zuwa gare ku, Allah ne ya aiko ni zuwa gare ku, kun sani kun tabbatar. Falamma zago, a lokacin da suka karkata suka yadda da maganar Annabi Musa, azaga Allahu qulubahum, sai Allah madaukakin sarki ya karkatar da zukatansu. Wallahu la yahdi al-qawmal fasiqin, Allah madaukakin sarki bai shiryar da mutane waɗanda suke fasikai. Wato Allah madaukakin sarki yana gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam da sahabbai, kamar yadda aka umarce ku da jihadi, wato aiki ne mai wahala, akwai buƙatar ku zage dantse. Shi Annabi Musa da Annabi Isa su ma da aka aiko su, aka umarce su da iri abin da aka umarce ka, su ma sun gamu da wahala a tare da mutanensu. Don haka kai ma sai ka dage ka tsaya da kyau, za ka fuskanci iri abin da annabawan da suka gabace ka suka fuskanta. Sa'an nan kuma Annabi Musa da Annabi Isa annabawa ne waɗanda suke mafiya daraja a cikin annabawan Bani Isra'ila gaba ɗaya. Don haka aka haɗa tarihinsu da tarihin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam don ya zamana an ba da misali game da manya-manyan annabawan nan. Allah ya ce a lokacin da Annabi Musa ya gaya wa mutanensa, lima tu'zunani, me yasa kuke cutar da ni? Bani Isra'ila tare da cewa sun tabbatar cewa Annabi Musa annabin Allah, amma duk da haka sun yi imani haka, amma ba su daina cutar da Annabi Musa ba. Sun masa cutarwa iri daban-daban. Daga ciki akwai lokacin da ya ce Allah Maɗaukakin sarki ya aiko ni da mu je mu yi yaƙi, mu yaƙi waɗansu mutane Amalikawa. Waɗannan suka ce kai, waɗannan mutane ne masu ƙarfi. Bani Isra'ila suka iya su je su yi wannan yaƙi. Da ƙarshe dai da Annabi Musa ya matsa, sai suka ce masa fadhhab anta wa rabbuka faqatila inna hahuna qa'idun. Kaji Annabi Musa, idan ka matsa sai an yi wannan yaƙin fa, je ka kai da Allah kaɗin ku je ku yi yaƙi. Mu fa inda ka gan mu a zaunen nan ba ma rabuwa da wannan gurin. Idan Allah yana buƙatar mu shiga wannan garin, shikenan sai Allah ya kore su. Wai kawai ba sa son wahala su, sai dai a kore su. Allah ya ce dama su je su yaƙe su, su samu wannan garin ya zamanto garin zaman su. Suka ce kai, su ba za su shiga wannan garin ba. To wannan yana daga cikin ɓangare na cutarwa da suka ma Annabi Musa alaihi salam. Sa'annan sun rinka zagin sa da maganganu marasa daɗi. Wani lokacin suka ce bai da lafiya, a'a matsafi ne, mai kaza da kaza. Allah madaukakin sarki ce wannan duk yana daga cikin ɓangarori na cutar da Annabi Musa. Ya taɓa tahowa ya ce musu Allah madaukakin sarki yana magana. Suka ce arina Allah jaharan, ka nuna mana Allah mana a bayyane. Idan muka ga Allah a bayyane shikenan, amma in ba a bayyane muka gani ba to shikenan. Shi yasa Allah madaukakin sarki ya ce faqad uziya Musa min qabl, Haƙiƙa an cutar da Annabi Musa a gabaninka. An cutar da Annabi Musa kafin zuwan kama an cutar da Annabi Musa. Faqad sa'alu Musa akbara min zalika. Idan mutanenka suka tambaye ka ayoyi da mu'jiza, to ai abin da mutanen Annabi Musa suka tambaye shi akthara min zalika, yafi abin da mutanenka ma suka tambaye ka. Wannan duk Allah madaukakin sarki yana guda mana ne irin taurin kai na Yahudu da Nasara, wato Bani Isra'ila. Don haka Allah madaukakin sarki ya ce falamma zaghu azaga Allahu qulubahum. A lokacin da suka ƙi karɓan gaskiya, ba nan Allah ya ce qad ta'lamuna anni rasulullahi ilaikum ba, sun tabbatar abin da Annabi Musa ya zo da shi gaskiya ne. To me yasa ba su karɓi wannan gaskiyar ba? Allah ya ce dalilin da ba su yi aiki da wannan gaskiyar a karon farko ba, tunda sun tabbatar gaskiya ce, daga nan kuma Allah Maɗaukakin sarki sai ya karkatar da zukatansu, ba za su yi imani ba. Allah ya raba tsakanin zukatansu da imani, shine azaqa Allahu qulubahum. Allah ya raba tsakanin zukatansu da imani. Allahu la yahdi al-qawmal fasiqin. Allah bai shiryar da mutane waɗanda suke fasikai. Idan mutum yana aikata fasikanci, yana daga cikin babi na fasikanci mutum ya ga gaskiya ƙarara ya ƙi karɓanta, kamar yadda mutanen Annabi Musa suka yi, to wannan ya kasance fasiki. To idan mutum yana aikata fasikanci, to Allah Maɗaukakin sarki ya ɗau alƙawari ba zai ba shi hanyar shirya ba. Kullum ayyukan saɓon Allah zai rinƙa aikatawa har abada. Wato ta iya yiwuwa ka ga wani da fasiki ne, amma ya koma ya zama mutumin kirki, abun ya baka mamaki, ga kuma Allah Maɗaukakin sarki ce ba zai shiryar da fasiki ba. To ba zai rasa nasaba da irin abubuwan da muka sha faɗa ba. Wani mutumin ya riga da ya aikata aikin da Allah ya sa an rubuta sunansa a cikin 'yan aljanna. Duk abin da ya aikata ba zai fasa ba, shi ɗan aljannan nan. To ya riga da ya aikata tun farkon rayuwansa. Don idan Allah ya maka dace da iri wannan ɗin, za ka ga a farkon rayuwanka sai ka aikata ɗaya daga cikin ayyukan nan da aka ce idan ka aikata kai ka tsira. To ya taɓa aikata iri wannan aikin, to sai ya koma yana aikata ire-iren waɗannan ayyukan, tun da sunansa tabbatacciyar suna ce a cikin 'yan aljanna, to ba zai mutu ba sai ya koma yana aikata ayyukan 'yan aljanna. Ko kuma a'a, shi ɗin da ya shi gaba da fasikanci, akwai wani a gefe guda, ko mahaifinsa ko ɗan uwansa ko wani bawan Allah dai yana masa addu'a Allah Maɗaukakin sarki ya shirye shi, amma wai ba don karan kansa ba ne. To Allah Maɗaukakin sarki ya tausaya masa dalilin wannan da yake masa addu'ar nan, sai ya samu Allah Maɗaukakin sarki ya shirye shi. Don haka idan kaga mutum yana sabon Allah, ka masa addu'a kawai Allah ya shirye shi. Akwai yiwuwar Allah Maɗaukakin sarki ya amsa addu'arka a kowane lokaci daga cikin lokutan nan da kake addu'a, sai kaga Allah ya canja shi akan yadda yake. Don haka amma dai in dai ta halinsa, a duk lokacin da ya aikata fasikanci, ƙara nisantar Allah yake yi. Kamar yadda yake ƙara nisantar Allah, haka nan Allah ke ƙara nisantarsa. Wallahu la yahdi al-qawmal fasiqin. Sai Allah ya ce wa iz qala Musa, wa iz qala Isa ibn Maryama, ka tuna a lokacin da Annabi Isa dan Maryam yake ya gaya wa mutanensa, ya ce ya bani Isra'ila. An gane ko? Wa iz qala Isa ibn Maryama ya bani Isra'ila, ka tuna a lokacin da Isa dan Maryam ya ce ya ku bani Isra'ila. Babu bagaran mutanensa a nan, saboda Annabi Isa bai dangantuwa zuwa ga wa'annan mutanen da aka aiko shi zuwa gare su, babu dangantaka ta jini tsakaninsa da su. Ina fata an gane, ba kaman Annabi Musa ba. Kun ga Annabi Musa tunda akwai dangantaka, Allah ce ya qaumi, sai ya ce ya mutane na. Amma shi Annabi Isa sai Allah ya ce wa iz qala Isa ibn Maryama ya bani Isra'ila, ya bani Isra'ila kawai yana daga cikin dangin bani Isra'ila. Amma a nan din kun ga shi Annabi Isa ai ga mahaifiya amma babu mahaifi. Yace ya bani Isra'ila inni rasulullahi ilaikum, lallai ni manzon Allah ne, Allah ya aiko ni zuwa gare ku. Musaddiqan lima baina yadayya, ina kuma mai gaskata abin da ke gaba gare ni, wato littafin Injila kenan. Yana mai gaskata wannan littafin lima baina yadayya min at-taurati, littafin at-taura na Annabi Musa. Wai littafin da aka baiwa Annabi Musa ya zo ya karantar da mutane, ya tafi ya bar su akan karantarwar wannan littafin. To shi ma Annabi Isa da ya zo ya ci gaba da karantar da su ne akan wannan littafin, yana gaskata wannan littafin. Don shi Injila kamar sharhi ne na littafin attaura, sai abubuwa ɗan kaɗan aka samu bambanci a ciki. Wali uhilla lakum ba'd alladhi hurrima alaykum, ko Ya zo ne ya halatta musu waɗansu abubuwa da da aka haramta musu a cikin littafin Attaura saboda laifukan da suka aikata. Wa mubashiran bi rasulin, kuma na zo ina mai gaskata littafin Attaura, a hannu guda kuma ina muku bishara bi rasulin, da zuwa wani manzo, bi rasulin, da wani manzo, ya'ti min ba'di, wanda zai taho a bayana, ismuhu Ahmadu, sunansa Ahmad. Falamma ja'ahum bil bayyinati, a lokacin da ya zo musu da hujjoji bayyanannu, qalu, suka ce, hadha sihrun mubin, wannan din sihiri ne wai bayyananne. To kun ga Annabi Isa a nan shi ma ya gaya musu cewa ya zo, Allah ne ya aiko shi, kuma ya zo ya gaskata littafin Annabi Musa, ya bayyana musu kuma abubuwan da Allah Maɗaukakin Sarki ya aiko shi, kuma ya musu bishara, bishara da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. A nan Annabi Isa kaɗai aka ba da labarin ya ba da bisharan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ga al'ummarsa. Amma a nan tunda shi ne annabin ƙarshe na Bani Isra'ila, ana nufin kamar yadda Annabi Isa ya yi ma mutanensa bishara game da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, haka nan ma sauran annabawa gaba ɗaya, kowane annabi idan ya zo tafiya sai ya gaya wa mutanensa, to akwai wani annabin da zai zo, wannan annabin sunansa Ahmadu, kamar yadda ya zo a nan. Idan ya zo shine annabin ƙarshe, ina muku umarni ku yi ƙoƙari ku yi imani da shi, kada wanda ya saba masa, saboda darajar da ke cikin wato al'ummar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Har ya zo a wani hadisi, Annabi Musa da kansa da Allah Madaukakin Sarki ya rinka jero masa darajojin al'ummar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ya ce, ya Allah, ina ma da ka sanya ni cikin al'ummar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Don haka wato abun yabo ne a gare mu, abin da ya kamata kuma mu gode wa Allah Maɗaukakin Sarki, mu da muka tarar da kanmu a cikin al'ummar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Amma kuma godiyar ba za ta gama tabbatuwa ba sai mun tsaya da abin da Annabi ya bar mana. Yace ya bar mana abubuwa guda biyu. Idan muka bi wa'annan abubuwa guda biyu din, ba za mu ɓata ba. Yace ya bar mana Alqur'ani kuma ya bar mana hadisi. Ya bar mana Alqur'ani, ya bar mana sunna. Allah sa mu gane. Ya zo a wani hadisin, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa, kun gani ɗin nan, li khamsatu asma'in, ina da sunaye guda biyar, wato waɗanda suke shahararrun sunaye. Ana Muhammadu, ni ɗin sunana Muhammad ne. Wa ana Ahmadu, kuma sunana Ahmad. Wa ana alhashiru alladhi yuhsharu an-nasu ala qadami, ni ne wanda sunana Hashir, wato wanda za a tattara mutane ala qadami, a bayana. Sa'an nan kuma daga cikin sunaye na, wa ana muhi alladhi yuhyi Allahu bihi al-kufra, yamhu Allahu bihi al-kufra. Sunana Mahi, mai shafiya, wanda da ni din ne Allah Madaukakin Sarki zai shafe kafirci a ban ƙasa. Wa ana al-aqibu, kuma ni ne ƙarshe, wato ƙarshen annabawa. Babu wani annabin da zai zo bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam. A lokacin da aka tambaye shi, wai ya dangantakar ka ne? Yace ana da'watu Ibrahim, ni fa ina dangantuwa ne zuwa ga addu'ar Annabi Ibrahim. Annabi Ibrahim ne ya min addu'a, ya yi roƙi Allah Maɗaukakin Sarki ya kawo annabi. Rabbana wa ba'ath fihim rasulan minhum yatlu alaihim ayatika wa yu'allimuhum alkitaba wal hikmata wa yuzakkihim. Ko ba haka Annabi Ibrahim ya roƙa ba? To Allah ya amsa wannan addu'ar, shine ya aiko Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Sa'an nan kuma Annabi ce wa bushran bi Isa, bishara ce ta Annabi Isa. Wato Annabi Isa ya riga da ya yi bishara tahowar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa ra'at ummi hina hamalat bi ka'annahu an-nuru kharajat minha adaa lahu qusur sham. Mahaifiyata a lokacin da take ɗauke da ni ta yi mafarki, ta ga wani haske ya fito daga cikinta, wannan hasken ya haskaka gine-ginen ƙasar Sham gaba ɗaya. A sai tana ɗauke da haske na Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Malamai suka ce abin da Allah ya sa Allah Maɗaukakin Sarki ya kira shi Ahmadu a nan, a can sunansa Muhammad, nan kuma Ahmad. Ahmad, Muhammad shine babban sunansa. Ahmad da Muhammad wato wanda ake masa godiya bayan godiya, wanda ake yawaita yin masa godiya. Ahmadu kuma wanda yake shi ɗin ya fi kowa godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki. Don sunan ya zo a nan a sigar fi'ili, Ahmadu, kama aktubu, Ko af'alu, ya fi kowa yin godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki a nan duniya. Ya fara ma Allah Maɗaukakin Sarki godiya, ya fi kowa godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki. Sa'an nan kuma ranar gobe kiyama, Annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah zai sanar da shi waɗansu nau'uka na yabo ga Allah Maɗaukakin Sarki waɗanda zai gode wa Allah da waɗansu lafuza waɗanda ba wanda ya san waɗannan lafuzan. Allah bai taɓa bayyana su ga kowa ba sai ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi ɗin ma sai ranar tashar kiyama za a bayyana masa waɗannan lafuza. To ya ma Allah Maɗaukakin Sarki godiya, ya faɗi ya masa sujada, ya nemi Allah Maɗaukakin Sarki a zo a ma mutane hisabi. To dalilin haka sai ya zamanto Muhammadu wanda za a ta maimaita masa godiya a nan duniya, ana ta masa godiya akan wato abin da ya kawo mutane na shirya da addinin Musulunci da Alkur'ani. A ranar gobe kiyama gaba ɗayan al'ummomi, halittu gaba ɗaya sai sun ma Annabi sallallahu alaihi wasallam godiya saboda taimakon da ya musu kafin a musu hisabi. Suna cikin tsaka mai wuya, ya roƙi Allah Maɗaukakin Sarki ya zo a musu hisabi. Don haka Allah Maɗaukakin Sarki ya kira shi Muhammadu Ashar saboda iri yawan godiyar da za a masa. To ala ai halin dai shi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a kowane ɓangare ka ɗauko shi abun godiya ne. Bai da wata illa a tare da shi, bai da wata matsala, babu naƙasu a tare da shi a ɓangaren isar da saƙon da Allah Maɗaukakin Sarki ya aiko shi. Don haka duk wanda bai gode wa Annabi sallallahu alaihi wasallam ba, ya ma kansa asara. Wa mubashiran bi rasulin ya'ti min ba'di ismihi Ahmad falamma ja'ahum bil bayyinati, a yayin da ya zo musu da hujjoji bayyanannu. Ko ma ya zamana ana maganar Annabi Isa ko kuma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ko kuma dukkan su biyu, don sun haɗu akan waɗannan siffofin. Annabi Isa alaihi salam da ya zo da hujjoji bayyanannu na warkar da waɗanda suke kutare, yana warkar da makahi, yana iya tayar da matashe idan hakan buƙatar hakan ya kama. Sa'an nan kuma yana warkar da cututtuka dai waɗanda likitocin duniya ba sa iya warkar da su. Don kowane annabi Allah yakan aiko shi da mu'jizar da al'ummansa a wannan lokacin suke ji da shi. A zamanin Annabi Isa babu waɗanda suke cin kasuwarsu kamar waɗanda suke likitoci. Ana ji da su, idan mutum likita ne to ya zama wanda ake ji da shi a ƙasa. To sai Allah Maɗaukakin Sarki ya aiko Annabi Isa da abin da aka fi ji da shi din. Akwai wani likitan da ya isa ya tada matashe ne? To ga wani babban likita wanda ya fi su gaba ɗaya, shi har matattu yana tadawa. Duk likitancin likita, idan aka ce wannan kuturu ne, ba a iya warkar da shi a dawo masa da yatsun nan. To ga Annabi Isa yana dawo musu da yatsu. Idan aka ce an haifi mutum da makanta, likitoci ba sa iya warkar da shi. To Annabi Isa yakan zo ya warkar da ire-iren waɗannan makafin. Wanda yake albino, irin waɗannan albino su ma likitoci ba sa iya canza musu fatan jikinsu, amma Annabi Isa yana warkar da waɗannan. Kun ga dai ya zama likitan likitoci, ko ba haka ba? To da mutane su suka kalla, a madadin su yi imani, sai suka ce a qalu, sai suka ce haza sihrun mubin, wannan matsafi ne, sihiri ne, asiri ne yake yi. Ina wata an gane. Shi Annabi sallallahu alaihi wasallam shi kuma a zamaninsa mawaƙa ne suke cin kasuwar duniya. Idan mutum ya iya waƙoƙi to ana ji da shi. Waƙoƙin kuma sukan narkar da lafuza ne na Larabci, kowa ya haɗa da fasaha da balagarsa da hikimar da Allah ya bashi. Shikenan sai su zo suna waƙoƙi, ana ta mamaki ya aka yi wannan mawaƙin ya haɗa waɗannan lafuza suka yi daɗin sauraro, ga kuma bayani da fasahar da ke ciki. Sai Allah Maɗaukakin Sarki ya aiko Annabi sallallahu alaihi wasallam da Qur'ani. Idan ya zo aka karanta Alƙur'ani, to shikenan sai ka ji waɗancan waƙoƙin duk kayan banza ne, kayan bola ne. Sai da suka ga Alƙur'anin Annabi sallallahu alaihi wasallam suka kalla, suka ce kalla nan ma suka ce, wa'in suka ce matsafi ne, wa'in suka ce a'a mahaukaci ne, wa'in suka ce masihirci ne, ya ma mutane asiri ne da makamantansu. Don haka dai wannan ƙarshen ayan nan yana iya ɗaukan Annabi Isa, yana iya ɗaukan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yana iya ɗaukan su dukkan su biyu, don sun haɗu akan wa'annan dukkan su an ce musu sihrun mubin, kamar yadda Allah Madaukakin Sarki ce kazalika ma atal ladina min qablihim min rasulin illa qalu sahirun aw majnun. Ba wani manzon da za a aiko a duniyan nan ya zo fashe mutanensa sun ce sahirun, sun ce masihirci ne, aw majnun, wa'ansu kuma su ce a'a shi mahaukaci ne. Kowane annabi ya gamu da wannan. Don haka falamma ja'ahum bil bayyinati qalu hadha sihrun mubin. Na'am.
ومن أظلم ممن افترى على الله الكذب وهو يدعى إلى الإسلام والله لا يهدي القوم الظالمين. يريدون ليطفئوا نور الله بأفواههم والله متم نوره ولو كره الكافرون. هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون.
Allah maɗaukakin sarki ce wa man azlamu, wane ne ya fi girman zalunci? Bi ma'ana ai babu, mimman iftara ala Allah al-kadhiba, fiye da wanda ya ƙaga ƙarya ya danganta ta ga Allah Maɗaukakin sarki, wa huwa yud'a ila al-islam, alhalin shi din kuma ana kiransa zuwa ga addinin musulunci. Wallahu la yahdi al-qawma adh-dhalimin, wa lalle Allah Maɗaukakin sarki bai shiryar da mutane waɗanda suke azzalumai. Wai babu wanda ya fi girman zalunci fiye da wanda aka zo masa da manzanci daga Allah Maɗaukakin sarki, aka kawo masa saƙo daga Allah na cewa ya zo ya yi addinin musulunci, ana kiransa zuwa ga addinin musulunci da hujjoji da dalilai waɗanda suke bayyanannu ƙarara. Sa'an nan bayan haka ya ga waɗannan hujjojin sai ya ce waɗannan hujjojin sihiri ne, ko kuma waɗannan hujjojin tsafi ne da makamantansu. Allah Maɗaukakin sarki ce lallai wannan mutumin ya ma Allah ƙarya. Allah ne zai sauko da sihiri ko tsafi? Allah ce to babu wanda ya fi girman zalunci fiye da wanda ma Allah ƙarya, ya yi zama azzalumi. Shi ma azzalumi, wallahu la yahdi alqawma zalimin, Allah bai shiryar da mutane waɗanda suke azzalumai. Shi ɗin ma idan kaga azzalumi ya shiryu, to ba zai rasa nasaba da ababen nan da muka lissafa a baya ba. Yuriduna, wai menene suke so ne? Allah madaukakin sarki ce ba abin da suke so kawai, yuriduna li yutfi'u nurallahi bi afwahihim, wai suna so su kashe hasken Allah bi afwahihim, da bakunansu. Wallahu mutimmu nurihi, Allah madaukakin sarki kuma mai shikita annurinsa ne, walau karihal kafirun, ko da kafurai ba sa son hasken addinin musulunci ya wanzu a duniya, Allah ya ɗau alkawari sai wannan hasken ya bayyana. Ina fata gane. Wato akwai Ka'ab ibn Ashraf, shi yana daga cikin malaman Yahudawa. Lokacin da suka ma Annabi sallallahu alaihi wasallam waɗansu tambayoyi, suka ce tunda ka ce kai annabin Allah ne, akwai tambayoyin da za mu maka, idan ka amsa wa'annan tambayoyin to mun yadda, idan ko baka amsa su ba, kai ba annabin Allah ba. Suka masa tambayoyi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to shikenan, ku dawo gobe zan ba ku amsa. To kasancewar bai ce insha Allahu ba, sai Allah madaukakin sarki ya jinkirtar da wahayi. Gobe suka dawo babu amsa, jibi babu amsa, sati ɗaya babu amsa, kwana 10 ba amsa. Wahayi bai sauko ba har sai bayan kwana 40. Sanda aka yi kwana 40 shi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tadda kansa a cikin damuwa. Yahudawa kuma sai dariya, sai alfahari. A ai mun ce muku dama ba annabin gaskiya ba ne, ƙarya yake yi. Inda annabi ne ai da ya gaya mana wa'annan amsoshin. Gashi na haskensa gaba ɗaya Allah ya ƙaryata shi ma. To sai Allah madaukakin sarki ya saukar da aya, ya ce yuriduna liyutfi'u nurallahi bi afwahihim, suna so wai ƙoƙarin da suke yi su kashe hasken da Allah madaukakin sarki ya haskaka wa mutane. A nan malamai suka ce kaman Allah madaukakin sarki ya faɗi kalimar da za a musu dariya da ita. Wai abin da suke ƙoƙari, kamar yadda yanzu idan rana ta fito, mutum sai ya ɗauko ya ce bari ya yi amfani da bakinsa ya hura hasken ranar nan, ya hana mutane, ya kashe hasken ranar nan, yana iyawa? Allah ce to abin da suke yi da dukiyoyinsu da iliminsu da taronsu gaba ɗaya, ƙoƙarin da suke yi wai su kashe hasken musulunci bai kasuwa, kamar yadda mutum ba zai iya kashe hasken rana da bakinsa ba, to su kuma ba za su iya amfani da bakunansu don iya magana kawai su rinjaye mutane, don haka su hana addinin musulunci yaɗuwa, su hana muminai shiga addinin musulunci. Allah ya ce ba zai yiwu ba, sai dai a ta musu dariya, suna aikin banza ne. Idan suna iya kashe hasken addinin musulunci, to suna iya tare hasken rana kuwa.
Shine yuriduna liyutfi'u nurallahi bi afwahihim wallahu mutimmu nurihi. Kuma Allah madaukakin sarki ya ma Annabi sallallahu alaihi wasallam albishir, ya ce wallahu mutimmu nuri, Allah sai ya game haskensa, ya game duniya gaba ɗaya. Hasken addinin musulunci sai ya shiga lungu da sako na duniya. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce an nannaɗe min duniya gaba ɗaya, na kalle ta gaba ɗaya. Don haka duk iya an da aka nuna wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, bi ma'ana hasken addinin musulunci sai ya kai wannan guri. Wallahu mutimmu nurihi walau karihal kafirun, ko da su kafiran ba sa so. Sa'an nan malamai suka ce kuma idan Allah ya ce zai shikita hasken addininsa a duniya, ko a ina sai addini ya je, ba wai ana nufin kowa sai ya musulunta ba fa. A'a, ko da ya musulunta ko bai musulunta ba dai, a nan ƙasar da yake addinin musulunci dai ya zo nan ƙasar, akwai musulmai da suke rayuwa a wannan ƙasar. Ko da su suke rinjayar mutane wannan ƙasar ko kuma su aka rinjaya, duk dai akwai su kam. Ko da mutum ɗaya ne musulmi a cikin ƙasa, ba dai za a ce ƙasar akwai musulmi ba? To shikenan, addinin musulunci ya kai wannan ƙasar. Wallahu mutimmu nurihi walau karihal kafirun. Sa'annan kuma huwa allazi arsala rasulahu bil huda, shine wanda ya aiko rasulahu, manzonsa, bil huda, da shiriya, wa dinil haqqi, da addini na gaskiya, li yuzhirahu, don ya rinjayar da shi, ala dini kullihi, akan dukkan wani addini, walau karihal mushrikun, ko da mushrikai ba sa son hakan ya tabbata, sai ya tabbata. Wato Allah madaukakin sarki ya aiko Annabi sallallahu alaihi wasallam bil huda, da shirya. Wannan shiryar da Allah ya aiko Annabi sallallahu alaihi wasallam ita ce Alqur'ani mai girma, wa dinil haqqi, da addini na gaskiya, addinin musulunci, kamar yadda Allah ya ce inna dina inda Allahil islam. Addinin gaskiya a wurin Allah shine addinin musulunci. Duk sauran addinai ƙarya ne, ba addinan gaskiya ba ne. Kuma Allah madaukakin sarki ce wa man yabtaghi ghayra al-islam dinan fala yuqbala minhu wa fil akhirati min al-khasirin. Duk wanda yake bauta wa Allah madaukakin sarki, ya ce yana bautan Allah amma akan wani addini ba addinin musulunci ba, to fala yuqbala minhu, ba za a karɓa masa wannan ibadar ba. Wa huwa fil akhirati min al-khasirin, yana cikin waɗanda suka yi asarar ayyukansu a ranar gobe kiyama. Allah tsare mu. To shi li yuzhirahu ala ad-din kullihi, ko li yuzhirahu, don ya rinjayar da shi. Wannan hudin yana iya komawa ga rasulahu, ko kuma ya koma ga bil huda, ko kuma ya koma ga dinil haqqi, duk yana iya komawa gare su. Don Allah ya ce li yuzhirahu, don ya rinjayar da shi. Shi Annabi sallallahu alaihi wasallam, idan shi ake nufi manzon Allah, za a rinjayar da shi ne ala dini kullihi, akan sauran annabawan da suka zo da waɗansu addinai gaba ɗaya. Duk sauran annabawa sun, kowane annabi ya zo da addinin da yake karantar da mutane akai da kuma littafi. Amma zuwan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sa duk wani littafi an ajiye shi a gefe. Ina fata gane, duk karantarwa wani annabi an ajiye a gefe, yanzu sai karantarwa Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai kuma abin da littafin ya zo. Idan aka ce bil huda, shiriyar da Annabi ya zo da ita, ita ce Alqur'ani, ko ba haka ba? Don a rinjayar da Alqur'ani, bi ma'ana a rinjayar da Alqur'ani akan sauran littattafan sauran annabawa gaba ɗaya, li yuzhirahu ala dini kullihi. Ko kuma wa dinil haqi, addinin gaskiya, addinin musulunci. Sauran annabawa ma sun zo da wannan addini, amma yanzu addinin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da kai a kai, akwai ƙare-ƙare da aka ƙara a kai, akwai abubuwan da aka shafe a cikin addinin musulunci da waɗansu suka aikata a da. Da a farkon addinin musulunci an samu lokacin da zamanin Annabi Adam ya halatta mutum ya auri ‘yar uwarsa. Don a wannan lokacin babu waɗansu mutanen, su iyakacinsu su ‘ya'yan Annabi Adamu kawai. Don haka abin da ake yi, idan ta haifi ‘ya'ya biyu, namiji da mace, ta sake haifan ‘ya'ya biyu, namiji da mace, to namijin nan da aka haifa na biyu shi zai auri matan nan da aka haifa ta farko. Wancan ta farko za ta auri namijin nan na biyu. Ina fata an gane. To haka aka halatta musu. Ana tafiya, ana tafiya, aka zo aka shafe wannan, aka koma dai mutum yana iya auren wanda take ko goggonsa ko innansa da makamantansu. Tafiya ta yi tafiya, nan ma aka zo aka shafe, har aka zo akan addinin musulunci wanda Allah Maɗaukakin sarki ya lissafa mana Wa'anda ya halatta ka aure su da wa'anda bai halatta ka aure su ba. To banda wannan, akwai waɗansu tsare-tsare daban na dokokin addinin Musulunci wa'anda da can babu su, saboda illan da suke da ita ko matsalan da suke da ita, Allah ya sauƙaƙa musu. To mu Allah ya zo ya shikita mana addinin Musulunci na Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda yake da cikakken kamala, babu buƙatar wani ƙari a ciki, ba a buƙatar kuma rage a ciki, don mu ɗin kammalallun mutane ne. Don haka an kawo mana addini na kamala. To kenan, wuli yuzhirahu ala addini kullihi, dan a rinjayar da iri addinin Musuluncin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake yi akan sauran addinin Musuluncin da wa'ancan ɗin suka yi. Yanzu idan akwai wanda yake rayuwa akan addinin Annabi Isa, yana bautawa Allah akan wannan karantarwan Annabi Isa, littafin Injila. To yanzu da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo yana raye, dole ya ajiye wancan karantarwan ya koma akan karantarwan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Shine liyuzhirahu ala dini kullihi. Wannan ko walau karihal mushrikun, ko da mushrikai ba sa son Annabi ya samu wannan darajar, addinin Musulunci ya samu wannan ɗaukakar, Alƙur'ani ya samu wannan martabar, to dole ne Allah ya riga da ya hukunta haka, ko da ba sa so sai hakan ya faru. Allah samu gane. Na'am.
يا أيها الذين آمنوا هل أدلكم على تجارة تنجيكم، هل أدلكم على تجارة تنجيكم من عذاب أليم؟ تؤمنون بالله ورسوله وتجاهدون في سبيل الله، وتجاهدون في سبيل الله بأموالكم وأنفسكم، ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون. يغفر لكم ذنوبكم ويدخلكم جنات تجري من تحتها الأنهار ومساكن طيبة في جنات عدن، ذلك الفوز العظيم. وأخرى تحبونها نصر من الله وفتح قريب وبشر المؤمنين.
Sai Allah Maɗaukakin Sarki ce, ya ayyuhal ladhina amanu, ya ku waɗanda kuka yi imani, hal adullukum, shin kuna so na shiryar da ku, ala tijaratin, akan wani kasuwanci, tunjikum, wanda wannan kasuwancin idan kuka yi shi zai tsiratar da ku, min azabin alim, daga azaba mai raɗaɗi. Wato, me ake nufi da kasuwanci? Ka ɗauko kaya ka baiwa wani, shi kuma ya baka wani ɓangare na kaya, da zimmar ɗayanku yana buƙatar shi riba, ko kuma dukkan ku biyu kuna buƙatar riba. Misali, idan kayan abinci ka ɗauko, misali, ka baiwa wani, wataƙila shi yana buƙatar ya je shi wannan abincin ne, amma shi kuma ya ɗauko kuɗi ya baka, ko ya ɗauko wani kaya ya baka. A wannan lokacin shi wannan da ya baka yana buƙatar wani ƙari. Wataƙila ya sayi wannan kwano na hatsi akan ₦10, da ya baka yanzu abin da ka baida masa zai ba shi damar ya samu ₦11 ko fiye da haka. Ba kasuwanci kenan ba? Ko ba kuɗin zahirin su ka bashi ba, amma abin da ka bashi zai ci riba. To shine Allah Maɗaukakin Sarki yana buƙatar wai mu san cewa akwai wani kasuwancin da za mu yi tsakaninmu da Allah. Amma idan muka yi wannan kasuwancin, ribar da za mu samu ita ce za mu tsira daga azaba wanda yake mai raɗaɗi, azaban ranar gobe kiyama, azabar jahannama. Wannan kasuwancin zai ba mu ribar da za mu tsira daga wannan azabar. Shine yake tu'minuna billahi wa rasulihi, Wa tujahiduna fi sabilillahi bi amwalikum wa anfusikum dhalikum khairul lakum in kuntum ta'lamun. Wannan kasuwanci shine tu'minuna billahi, ku yi imani da Allah, bi ma'ana ku yi imani da Allah wa rasulihi, da manzonsa. Bayan imani, wa tujahiduna fi sabilillahi, sa'annan ku yi jihadi don ɗaukaka kalimar Allah, bi amwalikum, da dukiyoyinku, wa anfusikum, da ma kawunanku. Zalikum khairul lakum, wannan ɗin shine mafi alkhairi a gare ku, in kuntum ta'lamun, in ku masu ilimi ne. Amma wai wannan kasuwanci, babu mai gane darajar kasuwanci da ribar da ke cikin kasuwanci sai wanda yake mai ilimi. Idan kana da ilimi, ka duba cikin wannan al'amari na kasuwanci, za ka fahimci cewa lallai kasuwanci ne mai ɗumbin riba. Amma idan baka da ilimi, ba za ka gane ba. Shi yasa mutane da yawa ba sa iya aikin addini a yau, ganin suke kamar wannan aikin da suke yi aikin banza ne, babu wannan ribar, don ba a ganin ta a nan duniya. Ina fata an gane. To, shi jihadi, wato malamai suka ce jihadi iri biyu ne ko ma iri uku. Ana buƙatar jihadin da za ka yi yaƙi da zuciyarka, ka rinjayar da zuciyarka, ka rinjaye ta, ka hana zuciyarka aikata abin da take so na saɓon Allah. Ka yaƙi zuciyarka, ka hana ta yin abin da take so na saɓa wa Allah Maɗaukakin sarki. To, a wannan lokacin ka yi babban jihadi, shi ne mafi girma a cikin nau'uka ma na jihadi. Sa'an nan kuma ka yaƙi kanka akan kwaɗayin abin da ke hannun mutane. A'a, banda yawan kwaɗayi, Allah Maɗaukakin sarki ya haramta mana kwaɗayi. Bayan haka kuma akwai jihadi na faɗa tsakanin abokan gaban addinin Musulunci da kuma masoyan addinin Musulunci, faɗa wanda za a yi shi da makami. To wannan ma yana daga cikin jihadi wanda yake mai girman gaske. To Allah Maɗaukakin sarki ce a wannan lokacin ana buƙatar bi amwalikum wa anfusikum, za ku yi amfani da dukiyoyinku ne da kuma ba da rayukanku. Ka ba da dukiyarka ka sayi aljanna, ka ba da dukiyarka a kuɓutar da kai daga wutan jahannama, ka ba da ranka saboda Allah Maɗaukakin sarki ya baka ribar aljanna, ka ba da ranka Allah Maɗaukakin sarki ya kuɓutar da kai daga wutan jahannama. Kamar yadda Allah ya ce, "Inna Allah ashtara minal mu'minina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul janna. Yuqatiluna fi sabilillah fayaqtuluna wa yuqtalun, wa'dan alayhi haqqan fit tawrati wal injili wal Qur'an, wa man awfa bi ahdi min Allah." Sai Allah ya ce, "Fastabshiru bi bai'ikum alladhi bay'atum bi." Ku yi farin ciki, ku yi farin ciki, ku yi bishara da irin wannan kasuwancin da kuka kulla da Allah Maɗaukakin sarki. Wa zalika wal fawzul azim. Allah ya ce wannan shine samun babban rabo. A nan kuma sai Allah ya ce idan kuka yi haka, yaghfir lakum dhunubakum, sai Allah ya gafarta muku zunubanku. Duk mutumin da ya je yaƙi fi sabilillahi aka kashe shi a wannan yaƙin, Allah Maɗaukakin sarki ya gafarta masa zunubansa gaba ɗaya, duk irin zunubin da ya aikata. Malamai suka ce sai dai kawai idan akwai haƙƙin wani ne akan wuyarka. Idan akwai haƙƙin wani akan wuyarka, to wannan kam Allah Maɗaukakin sarki ba zai yafe haƙƙin wani ba. Amma nan ɗin ma Allah Maɗaukakin sarki zai biya masa wannan haƙƙi ranar gobe kiyama. Amma ba za a ƙyale shi ya tafi da haƙƙinka har kawai Allah ya yafe shi kenan ka tafi kai a tutan babu ba. A'a, in dai haƙƙinka ne, ko a jihadi aka kashe shi, to kai kana da wannan haƙƙinka. Shi yasa ma aka ce waɗansu da za a tsayar da su akan katangar Arafi ranar tashi alƙiyama, waɗanda suka je jihadi ne. Sun je jihadi, amma kuma akwai haƙƙoƙin iyayensu a kansu, ba da izinin iyayensu suka tafi ba. To, mutuwar jihadi ta sa ba za su tafi wuta ba, amma kuma haƙƙoƙin iyaye kuma ya sa ba za su tafi aljanna ba. To nan sai su tsaya akan tozon Arafi suna ta fadanci, daga ƙarshe dai su ma aljanna za su. Amma wannan tsayuwan iyakacin uƙubar da aka musu na saɓawa iyaye kenan. Ina fata an gane. To kun ga wannan falala ce ta wanda ya yi mutuwar shahada. Don haka Allah Maɗaukakin sarki ce, "Yaghfir lakum dhunubakum." Idan kuka yi irin wannan biyayyan, kun yi imani, kun yi jihadi da dukiyoyinku da rayukanku, sai Allah ya gafarta muku zunubanku. Bi ma'ana, ya ayyuhal ladzina amanu, hal adullukum ala tijaratin tunjikum min azabin alim. Hal tu'minuna billahi wa rasulihi wa hal tujahiduna fi sabilillahi bi amwalikum wa anfusikum.
To idan kuka yi hakan, ga amsa, sai Allah ce yaghfir lakum dhunubakum, sai a gafarta muku zunubanku. Wa yudkhilkum jannatin tajri, sai Allah ya shigar da ku jannatin, gidajen aljanna wanda yake tajri min tahtiha al-anharu, ƙoramu suna gudana a ƙarƙashin waɗannan gidajen. Sai Allah ya ce wa masakina ɗayyibatan, akwai waɗansu masakina ko wato jam'i ne na maskan, ba na miskin ba. Akwai maskan, akwai miskin, sa'annan akwai masakina, akwai masakin. Idan aka ce miskin, wanda yake miskini, wanda aka san dai miskini, shi sai a kira shi masakina, miskinai da yawa. Maskan kuma mazauni, gida kenan. Masakina gidaje. Allah Maɗaukakin sarki ce bayan an shigar da su aljanna wanda ƙoramu ke gudana a ƙarƙashin benayen aljanna, akwai kuna masakina tayyibatan, mazaunai waɗanda suke masu daɗi, fi jannati adin, a cikin gidan aljannan dawwama. Wai akwai waɗansu benaye. Malamai suka ce to waɗanne ne waɗannan benayen, gidajen da Allah bayan an ce aljanna aka sake cewa masakina ɗayyiba, wuraren zama waɗanda suke masu daɗi? Waɗanda suka kawo wani hadisi, duk da cewa hadisi na da rauni, amma ya siffanta aljanna matuƙar siffantawa. Suka ce wato akwai waɗansu benaye, iri manya-manyan gidajen da za a gina a ƙarƙashin gini guda ɗaya, amma akwai gidaje da yawa. To waɗannan benayen, kowane mutum cikin shuhada'u za a ba shi benaye 70 a cikin aljanna. Waɗannan benayen sakayya ne na jihadi kawai. Waɗannan benaye 70 kuma a ƙarƙashin kowane bene akwai gidaje daban-daban daban-daban, gidaje 70 na lu'lu'i da bazarjadi da sauran kayan alatu na ado a duniya da aka san su. Ire-iren waɗannan abubuwan ne za a sarrafa a gina waɗannan gidaje. A ƙarƙashin kowane gida kuma akwai ɗakuna har 70,000. A kowane ɗaki sai ka ji bayanin abubuwan da suke kai dai, kamar yadda Annabi ya faɗa, fiha ma la ainun ra'at wala udhunun sami'at wala khatra ala qalbi bashar. A cikin aljanna dai akwai abin da ido bai taba gani ba, kunne ko bai taba jin labarinsa ba, zuciya kuma bata taba tunani akwai irin wannan abu ma ba a cikin aljanna. Shine sakayya na aljanna. Wannan duk Allah Maɗaukakin sarki yana faɗakar da mu ne don ya kuɗaitar da mu akan jihadi. Kada mu zamana muna da rauni, kaga kamar idan ka bada dukiyarka, ka bada ranka a jihadi, kamar kayi asara, ka rabu da duniya, kayi asara. To za ka haɗa wa'annan benayen da dukiya a duniya? A duniya ina za ka samu irin wa'annan benayen? Wa kaga yana da irin wa'annan benayen a duniya? Babu. To kai ka je ka yi mutuwan jihadi, ni da kai ba mu da komai, mu je mana mu yi jihadi ka mu samu aljanna. Idan samun duniya ma akwai waɗanda suka samu, mu a nan ai wahala kawai muke yi. Ta wani daga cikin malamai ya ce idan ɗan Najeriya ya rasu, idan ya je lahira ma shi kam idan aka tambaye shi daga ina kake, ya ce daga Najeriya, sai a ce kawai tafi aljanna, ka gama shan wahalan duniya. To babu wuta, babu, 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 duk kayan more rayuwa din babu su. To ina kaga jin daɗi? Abin da ya kamace mu kawai mu dukufa kan neman lahira, amma wahalar duniya mun gama sha. Idan ka je ƙasashen Turawa da sauran waɗansu ƙasashe na Larabawa, za ka ga waɗanda suke more rayuwar duniya, ko ba haka ba? Amma mu muna cikin bakar wahala kawai. Turawa sun kwashe mana dukiya gaba ɗaya, komai, sun je sun gina ƙasashen, suna jin daɗi, sun ƙyale muna ta wahala. To ya kamata kuma mu nemi lahira, amma mu yi ta addu'ar Allah ya sa hakan ya fi mana alkhairi. Allah ya sa hakan ya fi mana alkhairi, don lokuta da yawa idan Allah ya baka ni'ima, zaka ga ni'ima tana halakar da mutane. Mafi yawan ƙasashen duniya waɗanda Allah ya ba su ni'ima, zaka ga ba su cika riko da Alkur'ani ba, ba su cika riko da hadisan Manzo sallallahu alaihi wasallam ba, saboda wannan daɗin ya ɗauke musu hankali, sun ga kamar duniyan nan ta zamanto wani ɓangare na aljanna kawai, ba a buƙatar ma aljannan lahira. Allah sa mu gane. Yaghfir lakum dhunubakum wa yudkhilkum jannatin tajri min tahtiha al-anharu wa masakin tayyibatan fi jannati adn. Allah ce zalikal fawzul azim. Wannan shine samun babban rabo. Wanda ya samu irin wannan ya rabota, wanda ko ya rasa wannan yayi asara. Wa ukhra tuhibbunaha, za a ba ku waɗansu kuma daga cikin buƙatunku, tuhibbunaha, waɗanda kuke son ku samu a nan duniyan ma. Waɗanne ne su? Allah shi nasrun min Allah, za ku ci nasara daga Allah, wato nasara akan kafuran duniya a yanzu.
Wa'annan kafuran da suka addabe ku, suka hana ku sakat, ko tafiye-tafiye ba kwa iyawa, a kullum idan mumini ya fita bai sani ba ko zai dawo ko ba zai dawo ba. Ga Yahudawa a gefe, ga mushrikai a gefe, ga munafukai a gefe. A duk wanda ya gamu da kai a lungu kai kaɗai, kashe ka zai yi. Allah ya ce to duk wannan zai kau. Nasrun min Allah, Allah zai kawo muku nasara daga gare shi, wa fathun, da kuma buɗi, qaribun, wanda yake makusanci. A nan ba da jimawa ba Allah zai ba ku buɗi, wato nan fathu Makka ake nufi. Allah zai ba su nasara su ci Makka da yaƙi, Makka ya koma ya zama garin addinin Musulunci. Wa bashiril mu'minin, Allah ya ce kai Annabi sallallahu alaihi wasallam, kama mu'mina bishara da irin wa'annan abubuwan da aka saukar maka. Wa'annan duk ɓangarori ne na bishara. Ya ayyuhal ladina amanu.
يا أيها الذين آمنوا كونوا أنصار الله، كونوا أنصار الله كما قال عيسى ابن مريم للحواريين، كما قال عيسى ابن مريم للحواريين من أنصاري إلى الله؟ قال الحواريون نحن أنصار الله. فآمنت طائفة من بني إسرائيل وكفرت طائفة، فأيدنا الذين آمنوا على عدوهم فأصبحوا ظاهرين.
Allah maɗaukakin sarki ce, ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda kuka yi imani, kunu ansarallahi, ku zamanto masu taimakon Allah, masu taimakon addinin Allah da annabin Allah. Kama qala Isa ibn Maryam lil hawariyina, kamar yadda Annabi Isa ɗan Maryam ya gaya wa hawariyawa. Hawariyawa su ne sahabban Annabi Isa, mutane 12 ne. Su ne farkon waɗanda suka yi imani da Annabi Isa. Abin da ya sa aka kira su hawariyun, wato daga horo, farare waɗanda suke zukatansu farare tas game da al'amarin Annabi Isa da kuma al'amarin addinin Musulunci da Allah. Da Annabi Isa Allah ya aiko shi, ya ce to ka je wurin mutane kaza ɗin nan, ka kirawo su, ka ce wane ne zai taimake ni akan fuskar yaɗa addinin Allah? Sai Annabi Isa ya je ya kirawo su, sai mutane 12 ɗin nan suka amsa masa. Allah ya ce, sai suka ce nahnu, qala al-hawariyuna, ko hawariyawan nan sai suka ce nahnu ansarullahi, mu ne za mu taimaka wa Allah maɗaukakin sarki. Fa amana ta'ifatun, sai wani ɓangare na Bani Isra'ila suka yi imani, min Bani Isra'ila, wa kafara ta'ifa, wani ɓangare kuma suka kafirta. Fa ayyadna alladhina amanu, sai muka ƙarfafa waɗanda suka yi imani, ala aduwwihim, akan maƙiyansu, fa asbahu zahirin, sai aka waye gari su ne waɗanda suke zahirin, waɗanda suka ci galaba. A nan Allah maɗaukakin sarki yana kiran mu'minai su kasance yadda suke da Annabi sallallahu alaihi wasallam, yadda za su taimaka wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda hawariyawa suka amsa kiran Annabi sallallahu alaihi wasallam suka taimaka masa. To a nan shi yasa ake kiran sahabban Madina da sunan Ansar. Ba nan Allah ya ce man ansari ila Allah ba? Wa'anne ne wa'anda za su taimaka min zuwa ga yaɗa addinin Musulunci, su taimaka min zuwa ga aikata aikin Allah da aikin da Allah ya aiko ni da shi? Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ta yawo a Arfa. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa man rajulun yu'wini hatta ablugha risalata rabbi, fa inna Quraishan qad mana'uni an uballigha risalata rabbi. Wane ne zai tattara ni ya taimaka min na isar da manzancin Allah maɗaukakin sarki? Amma su Qurayshawa sun kore ni, sun hana ni isar da manzancin Allah maɗaukakin sarki. A nan Ausu da Khazraju daga cikin mazauna Madina suka ce Annabi sallallahu alaihi wasallam, kaga Wahalar ta maka yawa, don haka ka taso ka dawo nan Madina. Mu mun ɗau maka alkawari, za mu baka dukiyanmu, za mu baka ƙarfinmu da rayukanmu da duk abin da muka mallaka, hatta iyalanmu za mu ba da su fi sabilillahi. Idan ka ga an zo an rinjaye ka, an cutar da kai, to sai an gama da mu, an gama da dukiyanmu, an gama da 'ya'yanmu da iyalanmu gaba ɗaya. Haka nan ko suka shikita wannan alkawarin. Annabi ya koma Madina, suka masa goma na arziki, suka taimaka masa. Allah Maɗaukakin Sarki ya ɗaukaka darajar su. Daga nan aka kira su, aka samu suna Al-Ansar, sahabban Madina. Idan ka ji an ce Al-Ansar, ana nufin sahabban Madina. To Annabi Isa shi ma ya yi irin wannan gwagwarmayar. To lokacin da Hawariyawa suka yi imani da shi, to wannan ɓangare ne na Bani Isra'ila. Wa kafara ta'ifatu, wani ɓangare kuma suka kafirta. Amma bisa ga alkawari na Allah Maɗaukakin Sarki, sai ya sa waɗanda suka yi imanin su suka ji galaba akan waɗanda suka kafirta. Waɗanda suka yi riko da addinin Annabi Isa a wannan lokacin su ne waɗanda suke marinjaya. Bi ma'ana, kai ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, mutanenka waɗanda suka yi imani za su shiga galaba a kanka, akan waɗanda ba su yi imani da kai ba. Allah Maɗaukakin Sarki ya ce wa Annabi Isa: "Inni mutawaffika wa rafi'uka ilayya wa inni mutawaffika wa rafi'uka ilayya wa mutahhiruka min alladhina kafaru wa ja'ilul ladhina tabauka fawqa alladhina kafaru ila yawmil qiyamah." Mu muka sanya mu, inni mutawaffika, ni zan kashe ka, wa rafi'uka, ni zan karɓi rayuwanka kuma na ɗaukaka ka, ilayya, zuwa gare ni, wa mutahhiruka, kuma na tsaftace ka, min alladhina kafaru, na tsarkaka ka daga waɗanda suka kafirta, wa ja'ilul ladhina tabauka, kuma ni ne wanda zan sanya waɗanda suke mabiyanka, fawqa alladhina kafaru, suna sama ga waɗanda suka kafirta, ila yawmil qiyamah, har tashi alqiyama. Ina fata an gane. To haka nan ma al'ummar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ba wai ana nufin sai ya zama a kowane lokaci daga cikin lokuta musulmai su ne suke juya akalar duniya abin da Allah yake nufi ba. A'a, yanzu idan aka raba waɗanda suke mutanen addinai, idan sun isa su rarraba kawunansu, Yahudu su koma gefe guda suna cin gashin kansu, Nasara su koma gefe guda suna cin gashin kansu, haka nan suwa mushrikai su koma gefe guda. Ɓangarori nawa? Uku, ko ba haka ba? Musulmai su koma gefe guda. Wa'anne ne suka fi yawa? Idan aka ce kowane ɓangare su ɗauko makami ko da makamantan su tinkari ɗayan ɓangare kawai, wa'anne ne za su shiga galaba? To a sai shikenan, musulunci ya riga da ya shiga galaba akan kafurci har abada. Wa ja'ilul ladzina tabauka fawqa allazina kafaru ila yawmil qiyamah. A ko ina ka je sai ka tarar da addinin musulunci. Kuma idan aka ɗauko lissafi na yawan addinai, mutanen addinai, to yawan mutanen da suke bin addinin musulunci su suka fi yawa fiye da sauran mutanen sauran addinai. Don haka faɗakarwa ne ga Allah Maɗaukakin Sarki, kamar yadda Hawariyawa suka yi cikakken yadda da Annabi sallallahu alaihi wasallam, mu ma musulmai mu yi cikakken yadda da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Idan muka yi haka, muka yi riko da addinin musulunci, to Allah ya ɗau alƙawari zai ƙarfafa mu. Fa ayyadna allazina amanu, sai muka ƙarfafa waɗanda suka yi imani. Wannan ma malamai suka ce, waɗansu suka ce Hawariyawa ne na Annabi Isa, waɗansu kuma suka ce a'a, al'ummar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ne ake nufi. Ya ayyuhal ladhina amanu kunu ansarallahi. To fa ayyadna alladhina amanu, duk cikin al'ummar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fa ayyadna alladhina amanu ala aduwwihim fa asbahu zahirin, sai aka waye gari sun ci galaba. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya ƙara tabbatar mana da wannan galabar. Allah ya ƙara ɗaukaka musulunci da musulmai, ya ƙara ƙasƙantar da kafirci da kafirai. Abinda muka faɗa dai, Allah subhanahu wataala ya ba mu ladarsa. Abinda muka kuskure, Allah Maɗaukakin Sarki ya gafarta mana. Akwai mai tambaya?
Eh, akwai.
Na.
Sauran annabawa kowannensu ya zo da littafinsa. So bayan Annabi Musa, mutanen da suke bin addinin Annabi Musa, da Annabi Isa ya zo, so wayansu su sun karɓa takardar Annabi Isa, wayansu su ba su karɓa ba. So tambaya na shine, su wanda suka karɓa, wanda suke addinin Annabi Musa, takardar Annabi Musa suke amfani da shi, lokacin Annabi Isa at the same time, su sun mutu, za su shiga aljanna ne? Dan takardar ba duniya ba ne gaba ɗaya ba, su ne kawai aka kawo.
Eh, a kafin zuwan Wato na ɓangare na mushrikai ne kake nufi, waɗanda suka shiga addinin Annabi Musa, ko kuma su Bani Isra'ila da suka ƙi karɓan addinin, littafin Annabi Isa kake nufi?
Eh, Bani Isra'ila wanda suka karɓa takardar Annabi Musa ba, sai kuma Annabi Isa ya zo. So kuma suka ci gaba da takardar Annabi Musa, ba su ɗauki takardar Annabi Isa ba. Su ne magana.
Wato abun yadda yake, abu na farko dai, duk wani littafi da kai riko da shi, duk wani littafi na wani annabi, idan mutanen wannan annabin suka yi aiki da wannan littafin, zai ba su damar su yi imani da annabin gaba. Zai ba su, zai karantar da su kuma idan annabin ya zo su ajiye wannan littafin, su yi aiki da littafin da aka ba su. To idan abin da ya sa ba za su, idan ka ga ba su karɓi littafin wani annabi daga cikin annabawa ba, suka ce sun yi riko da annabinsu, shi ya fara zuwa, to ya nuna ba su yi imani da littafinsu ba. Da haka sun ƙaryata littafinsu. Shi yasa ai a nan Annabi Isa ya ce wa musaddiqan lima baina yadayya, ni na zo ne na ƙara tabbatar muku abin da ke cikin littafin ku wanda Annabi Musa ya kawo muku ne. Shi ya ce idan na zo, zan zo, idan na zo kuma ku min biyayya. Ba na tabbatar muku abin da littafin ya zo da shi ba? To shi ya hana su. To don haka idan suka mutu, idan mutum ya ƙaryata annabi ɗaya daga cikin annabawan Allah, idan bai yadda da annabi ɗaya ba, to ya ƙaryata sauran annabawa kaf. Idan ya ƙaryata littafi ɗaya, ya ƙaryata littattafan kaf ɗinsu. Ina fata an gane. Duk wanda bai yi imani da wani annabi daga cikin annabawan Allah ba, idan ya mutu makomansa wutan jahannama. Allah sa mu gane.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. To bismillah.
Malam, ina da tambaya.
To Allah sa na sani.
Kamar mutum yadda ke zama idan ko asalin sallah ko kuma haka zama hakan, mutum ya dawo hannun hagu hakan ga.
Na'am.
Wa irin wanga zaman da mun kai haka. To ina so a yi bayani kan shi, shin yana da kyau ko bai da kyau mutum ya dawo hannun hagu haka ya zauna da shi?
Eh, bai da kyau. Bai da kyau, Annabi ya hana. Tare da cewa an ce hanin na karhanci ne, makruhi ne, ba wai haramun ba ne. Ina fata an gane. Ba wai haramun ba ne, amma makruhi ne mutum ya zauna haka. In ba da wani dalili ba, bai kamata ka yi irin wannan zaman ba. Ko da muka taso tun muna ƙanana, ina jin ana hana wannan zaman, sai a ce idan ka zauna kai haka, shaiɗan zai ɗaure dokinsa a hannunka. Ban san abin da suke nufi ba, har sai bayan ana cikin karatu ne sai na karanta wannan hadisin da ke nuna cewa ba daidai ba ne mutum ya zauna ya sanya ɗayan hannunsa ko hannayensa a ta baya. Makruhi ne. Wa alaikum
salam. Malam, tambaya na shine, kamar an ce Annabi Musa ya zo da Attaura, shi kuma Annabi Isa ya zo da Injila. To sauran annabawan kuma su ma takardar.
Ba akwai Zabura ba? Wa ataina Dawuda zabura, shi ma Annabi Dawuda ya zo da Zabura. Akwai kuma suhufi Ibrahima Musa, ko ba haka ba? Annabi Ibrahim shi ma ya zo da littafi. Amma Allah Maɗaukakin Sarki ya ga ba wai sai ya lissafa mana sunan littattafan da suka zo da su gaba ɗaya ba. Kawai abin da Allah Maɗaukakin Sarki ya bayyana mana, sunayen wa'annan littattafan guda huɗu sun wadatar mana. Alƙur'ani, Injila, Attaura, Zabura sun wadatar. Duk bayanin da muke buƙata na wa'ancan littattafan suna nan a cikin Alƙur'ani. Shikenan, ba sai an gaya mana ba. Kamar su ma annabawan, ai ba kowane annabi aka gaya mana sunansa ba. Sunayen annabawan da aka sani ƴan kaɗan ne, 20 ne da ɗoriya ko? Yawwa, ko 30 ma ba su kai ba. Don haka duk buƙatar da ake so, wa'annan ɗin sun wadatar mana. Ba sai an zauna ana mana ɗaya bayan ɗaya ba, bai da fa'ida. Allah sa mu gane. Sallu ala nabiyil karim. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداءك أعداءنا أعداء الدين، وانصر المجاهدين في سبيلك في كل مكان. اللهم اجعل هذا البلد آمنا مطمئنا رخاء وسائر بلاد المسلمين. اللهم كف عنا شر الأشرار ومكر الماكرين وحسد الحاسدين وكيد الكائدين. اللهم نجنا من الهم والغم والكرب العظيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.